In miji na son ya biya buƙata dai ta kama mai iko kenan. Wata rana har jinga sai an yi jinga. Wacce mace ake biya jinga in za a saduwa da ita? Karuwa, kaga ta zama karuwa kenan. In dai baki yadda da mijin ke sadu da ke sai ya biya, to zan mi kika gidan nan? Shi ko abincin da yake baki da sauran takalihin da yake ɗauka naki, su ko me amfanin su? To duk abin da ke jawo maza irin wannan nakasa ana yi musu wannan iko saboda ita ɗaya ce, ta san baka zo kuma ta san baka neman mata waje. To neman mata waje bai halatta ba, amma yi maganin ta ka samu wata, bayan wata uku kuma ka koma ɗauko wata, bayan wata uku ka koma ɗauko wata, shikenan yanzu ka kulle. Ba huɗu ba kenan? Shikenan ka gani ana sake ma iko. Eh? Amma da ta lura ita ɗaya ce, tunda ba Allah sun ka sani ba mahi yawansu. Shikenan ta kama mai iko kenan. To duk wanda ke son a bayyana mai iko ya ƙoƙari ya ɗauko wata. Kai ya zama wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 15 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Ci gaba da karatun littafinmu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin kitabun nikahi na littafin. Muna cikin babi mai kwadaitar da maza dangane da su kiyaye haƙuƙukan matansu, kuma su yi kyakkyawan zamantakewa da su, da kuma kwaɗaitar da mata su ma su kula da haƙuƙukan mazajensu, su wa mazajen ɗa'a, sannan su nisanci fusatar da mazajen da kuma saɓa musu. Shi muke ciki ko? Mun yi haƙƙin maza akan mata, yanzu muna cikin mun yi haƙƙin mata akan maza, yanzu muna cikin haƙƙin maza akan matansu. Karatunmu na ƙarshe mun tsaya ga hadisan Abu Huraira. Yau da yarda Allah za mu tashi hadisin Mu'ad ɗan Jabal. Haka yake? Yace wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la yahillu limra'atin Tu'minu billahi wal yawmil akhir an ta'dhana fi baiti zawjiha wa huwa karihun, wala takhruja wa huwa karihun, wala tuti'a fihi ahada, wala ta'tazila firashahu, wala tadribahu, fa in kana huwa azlam falta'tihi hatta turdiyahu, fa in qabila minha fabiha wa ni'mat, wa qabila Allahu udhraha wa ablaja hujjataha wala ithma alaiha, wa in huwa lam yarda faqad ablagat inda Allahi hujjataha. Rawahu al-Hakim wa qala sahihul isnadi kaza qala. To ci gaba dai da kawo hadisai inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ke nuna haƙuƙukan maza akan matansu. Yace an karɓi wannan hadisin daga Mu'az ɗan Jabal, yarda Allah tabbata gare shi. Shi ko ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce, la yahillu limra'atin, baya halatta ga kowace irin mace, tu'minu billahi, da ta yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, an ta'azana fi baiti zawjiha, ta yi izini wani ya shigo gidan mijinta, wa huwa karihun, alhali kuma ta san mijin yana mai kyamar wannan ya shigo gidansa. Ma'ana duk mutumin da ta san in miji yana nan ba zai bari ya shigar mishi gida ba, to don Allah kar ta yi taking advantage, mijin baya nan ya tafi unguwa ko ya tafi wurin aiki, ta jawo shi ta sawo cikin gida. Ba daidai ba ne. Muna tare? Ɗaya, wala ta kharuja, hakan ga kuma baya halatta ga duk matar da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta fita ta bar gidanta, wa huwa karihun, alhali mijin yana mai kyamar fitarta. Kaga kamar ta fita kenan ba da izinin mijin ba. To duk macen da ta yi imani da Allah da ranar lahira baya halatta ta fita sai da izinin mijin. In ta san mijin baya son ta fita, to baya halatta gare ta ta fita. Sai dai kuma akwai wasu mazaje su kuma masu wuce gona da iri, masu wuce shari'a. Akwai mazajen da ko da ganin iyaye ba su bari matansu su tafi. Kaga wannan kan ai abin yayi tsanani. Eh? Baya cikin haƙƙin miji ya hana ma matarsa zuwa ganin iyayenta. Daɗa wani abu ya faru ko komi bai faru ba, tana son ta je gida ta ga iyayenta, ya ce bai yarda ba. Wannan gaskiya ba haƙƙinsa ba ne. Shari'a ba ta ba shi wannan dama ba. Muna tare? Ba iyayenta ɗaya ba, har ‘yan uwanta. ‘Yan uwanta, akwai wata ‘yar uwarta kila wani abu ya samu na murna, haƙƙi ne ya yi mata izini ta je ta taya ta murna. Ko wani abu ya samu wanda ya kamata a yi jaje, haƙƙi ne gare shi ya ma matar izini ta je ta wa ‘yar uwarta jajen musibar ta same ta. Ko ba ‘yan uwanta ba, ko maƙwabta da sauran abokanai, ƙawayenta, wannan duka haƙƙi ne ya yi mata izini ta je ta ziyarce su. Ina fatar kun fahimta. Amma mutum ya ce bai yadda mata ta tafi ko ina ba, wasu mutane, to kaga wannan gaskiya ya wuce shari'a. Tsananin ya yi yawa. Shari'a kuma ba a son tsanani ga shari'a. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi gare ku, baya nufin tsanani gare ku. Inna ad-dina yusrun walan yushadda ahadu ad-dina illa ghalabahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini sauƙi gare shi. Wani bai taɓa tsananta addini ya face addini ya gagare shi, ya rinjaye. Don haka ba a son tsanani, ba a son wuce gona da iri ga shari'a. Ka tsaya inda shari'a ta tsayar da kai. Don haka in don fita, tabbas haka yake, duk matar da adda miji baya halatta ta fita sai tare da izinin mijin. To shi ko kada ya take wannan advantage, tunda an ce baya halatta ta sai da izininsa, daidai da wuraren da ya kamata ya mata izini ya ƙi mata izini, ya ce bai yarda ta tafi ba. In yayi haka nan shi kuma ya wuce shari'a, kuma ya ci zalun ɗinta, ya zalunce ta. Ina fatar kun fahimta. To sai a yi ƙoƙari a gyara. Shi ne ya ce wala ta kharja huwa karihun, baya halatta ta fita ita matar alhali mijin yana mai kyamar hitata. Tace tana so in je wuri kaza, kila akwai dalili, ya ce a'a ba yau ba.
To wannan bayan ya fita ya faɗa mata ba yau ba, ta bari sai banda gobe ko rana wata yau, to wannan ta fita ba tare da izininsa ba. Shi kuma wannan don macen da ta yi imani da Allah da ranar lahira ba ya halatta ta yi hakan. Muna tare? Wala tuti fiha ahadan, hakan ga baya halatta ta wa kowa da'a ga abin da a haƙƙin miji. Baya halatta ta wa kowa da'a, ma'ana ta tahi ta samu wani menene, wani fasiki, eh, sai fasikanci tare. Wannan shi ko ba a faɗi ba ta san bai halatta ba. Eh, wala ta'tazila firashahu, hakan ga baya halatta ga duk macin da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta nisanci shimfiɗar mijinta. Nisantar shimfiɗa kinaya ce ta saduwa, sanda duk mijinta ya nemi buƙata da ita, to baya halatta gare ta ta ƙiya. Shine ma'anar baya halatta gare ta nisanci shimfiɗar mijinta. Wala tadribahu, in an yi rashin sa'a kuma matar ta fi mijin ƙarfi, to baya halatta duk macin da ta yi imani da Allah da ranar baya halatta ta daki mijinta, ta ba mijinta kashi. Ba akwai ɗaiɗaikun mata da sun fi mazan su ƙarfi ba? To in Allah ya ƙaddare aka jarabce ki da wannan jira, ke hi mijinki ƙarfi, to don Allah kada ki nuna mai fin ƙarfi. Shine ya ce wala tadribahu, kada ta buge shi, ta mai sai kamar ɗanta. An ce akwai wata mata, in mijinta ya mata laifi, bayan ta bubbuge shi sai ta ɗauke sai ta jefa bayan katanga. In wasu sun ka biyo su, don Allah ku miƙo mini shi, sai ya ce an ƙiya miƙo ni. To kaga baya halatta da duk matar da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta bugi mijinta. Ko da ke fi shi ƙarfi, mijinki ne, bai halatta ki buge shi ba. Nan ya ce wala tadribahu, amma ga riwayar da Imam al-Baihaqi ya fitar ga wannan hadisin ya ce wala tasrimahu. Ga riwayar Imam al-Baihaqi wala tasrimahu, ma'anar wala tasrimahu baya halatta ta yanke mishi, ta yanke ma'ana ta bar mishi magana, ta bar mu'amala komi da shi. Kasan akwai mata su ku waɗanda saboda hauka da rashin sanin ciwon kai da rashin sanin shari'a sai su zauna suna gaba da mazansu. To baya halatta, baya halatta duk macin da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yanke ma mijinta, ta bar mishi magana, ta bar zuwa ga shimfiɗa ta da sauransu. Fa in kana huwa azlam, in mijin ya zan shine yayi zalunci, an yi faɗa, amma tsakani da Allah mijin shine baya da gaskiya. Shine ma'anar fa in kana huwa azlam, ko da mijin ya zan shine yayi zalunci, to faltati ya haƙe ne gare ta, ba ita ce ƙarama ba shine babba. To faltati, hadisin ya ce lalle ta tafi inda mijin hatta turdiyahu, har sai ta yadda da shi, ma'ana sai ta bashi hankuri ya sauka daga fushin da yake. Ba wai ta bata mishi rai ba, ko da shi ne baya da gaskiya, to haƙƙi ne gare ku, haƙƙi ne ga mace in dai matar kirki ce, sanda duk ta ga rayuwar mijinta ta ɓaci, ta haƙƙi ne gare ta zo ta bashi hankuri har ya sauka. Muna tare? Fa in qabila minha, in ya karɓi uzurin da gare ta, ta zo ta mai gida, don Allah wallahi magana nan ni bai tsammani ta bata maka rai ba, na ga rayuwarka ta ɓaci, don Allah ya hankuri. Fa in qabila minha, in ya karɓi uzuri da gare ta da ta zo ta bashi hankuri, ya ce to shikenan Allah ya kiyaye gaba, babu komi. In ya karɓi uzurin da gare ta, fa biha, to wannan shi ake so, wa ni'mat, kuma madalla. Muna tare? Wa qabilallahu uzraha, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi uzurinta. Wa ablaja hujjataha, kuma Allah zai bayyanar da hujjarta. Wala ithma alaiha, kuma da bakin lokacin da ta ba mijin hankuri babu sauran zunubi akan ta, ba ta da sauran laifi wurin Allah. Wa in huwa lam yarda, in ya zan mijin wani hutsu ne, wani hatsabibi ne mai taurin kai, ta zo ta bashi hankuri ya ce shi bai yarda ba, don Allah ka yi hankuri, ce ba zai yi hankuri ba. Shine ma'anar wa in huwa lam yarda, in bai yarda da uzurin da ta gitta ba, faqad ablagat inda Allah hujjataha, katta damu, ai ta kai matuƙar hujjata wurin Allah. Kaga tun lokacin da ta bashi hankuri ta gitta uzuri, an ce Allah ya karɓi uzurin ta ko? Don haka shi ma mijin kamata in mai hankali ne ya karɓi uzurinta. To in ma ya ƙi karɓa, hujjar ta dai ta kai matuƙa wurin Allah, ma'ana Allah ya karɓi uzurinta. Rawahul Hakim, Imam Hakim ya rawaito wannan hadisin, wa qala, ya ce sahihul isnadi, hadisin mai ingantaccen isnadi ne, Sai Hafizul Munziri ya kamo shi ya ce kaza qala, haka dai Hakim ya ce. Me ma'anar maganar Munziri da ya ce kaza qala? Kenan shi Imamul Munziri bai yadda da cewa wannan hadisin sahihul isnad ba ne. Muna tare? Bai yadda ba. To me dalili? Kuma haka yake kamar yadda Imamul Munziri, saboda shi Munziri ya lura cewa akwai illa cikin isnadin. Mecece illar cikin isnadin? Akwai wani nan da ake kira Ada'un al-Khurasani. Ata mutumin Khurasan, Khurasan ba sunan gari ba ne. To Ada'un al-Khurasan, shi wannan Ada'un Khurasani wanda a cikin isnadin mutum ne da ifi gun malaman hadisi. To yanzu isnadi ɗauke da mutum da ifi ya za a yi kuma yanzu sahihul isnadi? Kaga Imam Hakim yayi kuskure, Allah ya gafarta mishi. Shi ad dalilin Hafizul Munziri da ya ce kaza qala, haka yake. Don haka ashe kaga tunda cikin isnadin akwai da ifi, kaga hadisin da ifi ne. To sai an kai rashin sa'a kuma wannan hadisin ya saba ma wasu hadisai ingantattu. To kullum inda ifi hadisi da ifi ya saba ma wani hadisi ko wasu hadisai da na inganta, me sunan da ifin? Ya zama munkar. Don haka wannan hadisi hadisi ne munkar. Ina fatar kun fahimta. Amma dai ma'anarsa ma'ana ce mai kyau. Allah ya ƙara ma'anar tsira da aminci. Kaga da ya inganta wannan yana nuna mana wasu daga cikin haƙoƙokan miji akan matarsa. Baya halatta gare ta yi izini wani ya shigo gidansa ba tare da izini. Duk wanda ta san in miji na nan ba zai bari ya shigo ba, to don Allah kar ta ga don miji baya nan ta ce ya shigo, a baya halatta gare ta. Ta gani wannan ko da hadisin bai inganta ba, wannan ai mun yi cikin wasu hadisai baya, wannan ya tabbata. Sannan na biyu, baya halatta ga macen da ta yi iman da Allah da ran lahira ta fita daga gidan mijinta ba tare da yaddan mijin ba, alhali mijin yana mai kyamar fitarta, baya halatta. Hakan ga baya halatta ga duk mata aure kuma a ce ta yi da'a ga wani mutum wanda ba mijinta ba, ta yadda wani mutum ya sadu da ita ta kowanne gefe ko baya halatta. Wala ta atazil firashi, hakan ga baya halatta ga duk mata aure ta nisanci shimfiɗar mijinta. Ma'ana in mijinta ya nemi biyan buƙata dai baya halatta ce a'a. Kaga ta ƙiya. To daga kalmar ƙiyawa nan Hausawa sun ka samu ƙiyo, ai ma ƙiyo take wa mijinta, ma'ana ba ta yadda da shi su yi mu'amala ta aure. Hakan ga kuma baya halatta ga duk matar da ta yi imani da Allah ranar lahira ta bugi mijinta don ta ga ta fi shi ƙarfi. Kila tana aure da miji ɗan ranke ranke, ita ko ga ta da wurjiga, ta ga ta fi shi ƙari, don haka da ya motsa sai ta mammare shi. Baya halatta. Eh? To annabi hadisi ne ya nuna saboda girman miji, in matsala ta samu tsakanin ma'aurata ko da mijin shi yayi zalunci, hadisin ya ce lalle ta tafi ta bashi hankuri. In dai matar kirki ce ta, to in ya zan hadda in mijin shi yayi zalunci shi ya ba daidai ba, kuma sai an ce ta bashi hankuri, ina ga kuma in ita adda laifi, kaga min babu aula. Muna tare? Sai dai kamar yadda nace muku, sannan in ta zo ta bashi hankuri, in ya karɓi uzurinta madalla, abin da ake so kenan. Ko da bai karɓi uzurinta ba, shi Allah ya karɓi uzurinta, wurin Allah ba mai laifi bace. Ina fatar kun fahimta. Sai dai wannan hadisin kamar yadda nace muku hadisi ne munkar. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. To sai fassara kalma, wata kalma da ta zo cikin hadisin, ya ce aflaja bil jimi aflaja hujjataha. Yace fa in qabila minha, in mijin ya karɓi uzuri daga gare ta ita matar, fa biha, haka ake so, wa ni'mat kuma madalla. Wa qabila Allahu uzuraha, kuma Allah ma ya karɓi uzurinta. Wa ablaja hujjataha, me ma'ana ablaja? Ai azhara hujjataha, Allah ya bayyana da hujjata, wa qawwaha, kuma ya ƙarfafa hujjat. Don haka ga sanda duk mace ta garan mijinta ya ɓaci, to abin da an ka nema ta je ta bashi hankuri. Ko da bai ta ɓata mishi rai ba, ta je ta bashi hankuri. In ta bashi hankuri, in ya kila ita ke da laifi, in yayi hankuri wani lalata, in ma bai yi hankuri ba dai shi Allah ya karɓi uzurinta. Allah ya shiryar da mu. Don ku kuma ashe tun da an ce su ba ku hankuri, kada ma takka ta baka hankuri ka ce wallahi kai baka yi hankuri ba. In kai haka nan ka zama mahaukaci. Sai hadisi na gaba ya ce war ruwaya annabi Abbas radiyallahu anhu ma annamra'atan min Khaf'ama Atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqalat ya Rasulullah akhbirni ma haqqu zawja ala zawja fa in imra'atun ayyim fa in istada'tu wa illa jalastu ayyima. Qala fa inna haqqa zawji ala zawjatihi in sa'alaha nafsaha wa hiya ala dhahri qatabin alla tamna'ahu nafsaha. Wa min haqqi zawji ala zawjati alla tasuma tadawwan illa bi idhnihi fa in fa'alat ja'at wa atishat wa la yuqbalu minha wa la takhruju min baytiha illa bi idhnihi fa in fa'alat la'anatha mala'ikatu samai wa mala'ikatu rahama wa mala'ikatu al'azabi hatta tarji'a. Qalat la jarama wa la atazawwaju abada. Rawahu at-Tabarani. Subhanallahi. Sai ya ce warwaya ya buɗe shi da siga ta tamridi don ya yi ma ishara hadisin yana da illa, kuma haka yake. An ruwaito wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. An namra'atan, cewa wata mata min Khath'am, daga kabilar Khath'am. Khath'am sunan kabila ne. Wata mata ‘yar kabilar Khath'am atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa qalat, ta zo ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare ya, sai ta ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, akhbirni, ka bani labari, ma haqqu zawji ala zawja, me haƙƙin miji akan matarsa? Ba an ce miji na da haƙƙi akan mata ba? To shi ta zo manzon Allah ya faɗa mata me ya haƙƙin miji akan matarsa. Fa in nimra'atun ayyimun, ni mace nake wanda bata da miji, mace nake gauruwa. Ayyim almar'atu allati la zawja laha, matar da bata da miji ita ce ayyim. Jam'in ayyim sai za ayama, kamar yadda tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alimun. Wa ankihul ayama, ku aurar da gauraye, minkum, na daga cikin ku. Al ayama mata waɗanda ba su da maza. Da Hausa an ce gaurawa wadda ta yi aure an kasa ko ta ce gaurawa. To ba sai ta yi aure ba, duk macen da ba ta da miji, shin ta yi aure sako ta an ka yi ko ma ba taɓa aure, matuƙar dai ba ta da miji to ita ce al'ayyimu. Jami'in ta sai za a yama. Muna tare? Sai Allah ya ce to wa anki hul ayama minkum, ku aurar da waɗan mata waɗanda ba su da maza na daga cikin ku, wasalihina, da kuma mutanen kirki, min ibadikum, na daga bayanku maza, wa ima'ikum, da bayanku mata. Su ma bayi maza da mata ku yi ƙoƙari ku aurace su in sun haka lokacin aure. In yakunu fuqara, Allah ya ce in sun zan talakawa, dama yana da wahala bawa ya kuɗi ai ko? To ko da talakawa ne, in sun kasance talakawa kar ku damu, a yi ƙoƙari dai a aurar da shi. Yughnihimullahu, Allah zai wadatar da su, min fadlihi, daga falalarsa. Ashe kenan baya cikin abin da za a bincikawa nawa gari shi in ya zo neman mata, sana'a me yake yi, baya ciki. Yanzu ba ga aya Allah ya nuna ba 2023, mutum nawa kafin 2020, kafin zaɓen 2023 kila sanata ne, ko ɗan majalisar Abuja ne, ko ɗan majalisar jiha, ko gwamna ne, ko minista ne, ko kwamishina ne, ko kaza ne, ko kaza, amma yan 2023 ya rasa mukaminsa. Ya faru ko bai faru ba? To kaga kuɗin da ke shigo mai lokacin nan yanzu za su koma shigowa? Ba su shigowa. To yanzu in kun ba shi aure don yana ɗan majalisa lokacin nan, to yanzu an kada shi, bai ci zaɓe ba, ya faɗi zaɓe. To amshi ɗaya ku za ku yi. Tun da zo ba ɗan majalisa ba, kuɗin ɗan majalisa ba su koma shigo mai. Sai dai ya ci abin da Hausa ke ce ma ci biɗarka. Yanzu abin da ya ajiye shi ne za a kama ci. Shi ko buzu ya ce ɗauki daidai ba ta barin nama. Duk abin da ɗiba ta yi aka yi bai shigowa, to dole wata rana aka yi ƙarshensa. Don haka bai cikin abin da za a bincike me sana'arsa, nawa gare shi, yana da kuɗi ko baya da kuɗi. Allah ya ce in ya kunu fuqara'a, su ma'aurata ko da sun kasance talakawa ne, kakku damu, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Wallahu wasi'un alimun, Allah mai yalwa falala ne kuma masani ne game da wanda ya cancanta a yi mafalala.
Yau mutum na iya zama talaka, gobe ko banda gobe ko wata mai hita Allah ya wadatar da shi. Yau mutum na iya zama mawadaci, gobe ko banda gobe ko shekara mai zuwa sai Allah ya talautar da shi. Ana yi ko ba a yi? Don haka ba la'akari wacce mota ya zo da ita, ina yake aiki. A'a, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Abinda kawai annabi ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo muku, ba shi aure. Sana'a sa is not important, sanin sana'a nake is not important. Wannan a bar ma Allah. In yakunu fuqara, in sun kasance talakawa ne su ma'aurata, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Wallahu wasi'un alim. Kaga al-ayyimu ita ce macen da ba ta da miji. Jami'an ayyimu sai ya zan ayama. Muna tare? To shine ya ce wata mata 'yar kabila Khath'am ta zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, akhbirni, ka bani labari, ma haqqu zawji, me ya haƙƙin miji Allah zaujata akan matarsa? Tunda an ce maza suna daƙe akan matar, to me ya haƙƙin miji akan matarsa? Fa in nimra'atun ayyimu, ni mace ce wadda bata da miji. Fa in istada'tu, in ka faɗa mini, in na ji ina iya ɗaukar su, ina iya ba mijin haƙƙin, tazawwajtu. Shine jawabu sharɗi. Fa in ba ga in ash-shartiyya ba. Fa in istada'tu, in na ji ina iyawa, ina iya ba mijin haƙƙin nashi, tazawwaj, sai in ta in ya aure. Wa illa, in ko ni ji ba ni iya ba mijin haƙƙi nai, jalastu ayyaman, sai in yi zama na gwauruwa babu miji. In bar ma Allah, in yi haƙuri. Kada in ɗauko maka na tara ga wata mijin ya zanna kasa bashi haƙƙi na, yana biya ta haƙƙi gobe kiyama. Muna tare? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna haqqa zawji ala zawjati, lalle daga cikin haƙƙin miji akan matarsa, in sa Allah nafsaha, sadda duk ya roƙe ta kanta, ya nemi biyan buƙata da ita, wa hiya ala zahari qatabin, alhali tana akan bayan sirdin raƙumi, tana akan raƙumi, Allah tamna'ahu nafsa, kada ta hana mishi kanta. Kaga wannan misali ne ake yi. Daga nan mace mai sirdin raƙumi ya nuna ana cikin tafiya kenan. Ina fata kun fahimta. To ko tana saman sirdin raƙumi, tana bayan sirdin raƙumi, in ya nemi biyan buƙata, to haƙƙi ne ta tsayar da raƙumin, ta gurfanar da shi, ta to ta biya mai buƙata, sannan in ci gaba da tafiya za a yi, a ci gaba da tafiya. Kaga ashe kenan mace sanda duk mijinta ya nemi biyan buƙata da ita, biya mai buƙata, yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa. Kaga saɓanin wasu mata jahilai wayanda ba san shari'a ba, musamman in sun ga su ɗaya ne ga maza. Mace in ta shi yasa yana cikin illar zama da mata guda, sai ta yi ma iko. Amma in mata huɗu ne fa, babu wani iko da za a yi. Kullun tarairayar ka ake yi kamar sabon ango. Ina fatar kun don haka duk wanda ya san mata guda gare shi, musamman ya daɗe da ita, yayi niyya ya ƙaro, a bai muku iko. Mai mata guda bai san daɗin aure ba sai ya ƙaro. In ka ƙaro ta biyu nan za ka gane ashe duk shekarun da ka yi da mata guda ka ɓata lokacin ka. Zama da mata guda matsala ne. Wanda ka san gidan haya haka zama da mata guda yake. Don haka musamman wanda ya shekara 10, in ka san ka shekara 10 da ita, sa ƙaruwata. To shi ne ya ce daga cikin haƙƙin miji akan matarsa, in sa'alaha nafsa, in ya roƙe ta kanta, ya bi biyan buƙata da ita kenan. Wa hiya ala zahar qatabin, alhali tana bisa bayan sirdin raƙumi, Allah tamna'ahu nafsa, kada ta kuskura ta hana mai kanta. Na biyu, wa min haƙƙin zauji ala zauja, hadisin ya ce kuma yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa, Allah ta suma, kada ta kuskura ta yi azumi ta ɗauwa anna nafila illa bi izni, sai da izininsa. Domin azumin nafila mustahabbi ne, amma miji biya ma miji buƙata wannan wajibi ne. Kaga wajibi ake gabatarwa akan mustahabbi. Ba gobe Litinin bayan Allah ya kai mu, kuma ranar Litinin tana cikin rakan da ake son a yi azumin nafila. To mace in tana son ta yi azumi gobe, matuƙar dai mijin tana halarci ga gari, baya halatta sai mai gida gobe ina so in yi azumi. In ya ce babu komai, shikenan sai ta ɗauki abinta. In ya ce a'a, dole ta bar azumin. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce fa in fa'alat, in ko ta aikata haka, in ta yadda ta ɗauki azumin nafila ba tare da izininsa ba, ja'at, ta ji yunwa banza, Wa adisha, ta yini da kishirwar banza, wala yuqbalu minha, ba a karɓa azumin nan gare ta. Ka gani, yunwa da kishin ruwa na banza ta yi, Allah bai amsa. Daidai da azumin nafila mace bata isa ta yi ba sai tare da izinin mijinta. Jama'a, haƙƙin miji, ashe miji ƙaramin mutum ne ga matarsa? Ba ƙaramin mutum ba ne. Kamar wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Da yawa mai azumin da bai da komi na ladar azumin sa illa yunwa da kishin ruwa. Yunwa da kishin ruwa ɗaya Allah, amma lada ko ta ibbe bai da wurin Allah. Wani irin mai azumi ne? Mutumin da yayi ne yana azumi amma kun bai bar saɓon Allah ba, yayi ne yana saɓon Allah. Irin wawayen masu azumi, mutum yana azumi sai ya ɗauko rediyo ya aje, a sa wanga makiɗi, a sa yayi ne yana sauraron kiɗe-kiɗe. Wannan ƙishirar banza yana da ita. Duk azumin da ba a bar saɓon Allah ba, mallame da ƙaular zori wal amala bihi wal jahala falaysa lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai ban magana ƙarya da aiki da magana ƙarya ba, to da kuma aikin jahilci, to Allah bai da buƙatar ya bacci, ma'ana ya ci gaba da cin abincin, azumin sa baya da lada. Allah ya shiryar da mu. To shine ya ce haƙe na biyu, Allah ta suma ta dawwa an katta kuskura ta yi azumin nafila illa bi izinin, sai da izinin mijin. Fa in fa'alat, in ta aikata ta yi ɗauki azumin nafila ba da izinin sa ba, ja'at, ta ji yunwa, wa atishat, ta ji kishin ruwa, wala yuqbalu min, amma ba za a karɓi azumin gare ta ba, Allah bai amsa. Na uku, wala takhruju min baitiha, kada ta kuskura ta fitar daga gidanta illa bi izni, sai da izinin mijin. Ko da ganin iyayenta ko bai halatta ta sai ta nemi izini ne. Ba duk inda mace ta zo shikenan kamar ita ce mijin kanta ba, duk inda ta so ta tafi iyaka ta yafa zannin ta kawai ta tafi. A'a, dole sai ta nemi izinin mijin. Shi kuma mijin in wuraren da ya halatta tafi ne, don Allah kada ya hana ta, ya mata izini ta tafi. Ina fatar kun fahimta. Fa in fa'alat, in ta aikata haka, in ta yarda ta bar gidan miji ba tare da izinin mijin ba, la'anata mala'ikatu sama, duk mala'ikun da asama sa tsine mata albarka. Wa mala'ikatun rahama, da mala'ikun rahama duk suna tsine mata albarka. Wa mala'ikatul azabi, da mala'ikun azaba, duk waɗannan mala'ikun suna tsine mata albarka hatta tarji, har ta dawo ɗakinta. Muna tare? To yarinyar matan nan tana jin haka, ba Annabi ya faɗa mata wasu da cikin haƙoƙan miji ba? Madalla, duk abin da kike yi, mijinki ya nemi biyan buƙatar shi, dole ne ki aje. Kar ta ce bari in ƙare. In ta ce bari in ƙare, ta saba ma Allah. Dole ta ajiye shi, ta je ta biya buƙata ta, sannan ta zo ta ci gaba da aikin take yi. Sannan kar ta fita da gidan miji sai tare da izinin miji. Sannan kar ta yarda ta yi azumin nafila sai da izinin miji. In ta fita da gidan miji ba tare da izininsa ba, da mala'ikun sama, da mala'ikun rahama, da mala'ikun azaba duk suna tsine mata albarka hatta tarji, sai ta dawo ɗakinta. Qalat, matan nan tana jin haka sai ta ce la jarama, tabbas, haqqan, la budda, la mahala, shine la jarama. Eh? La jarama, kamar yadda Allah ke cewa la jarama anna lahumun nara wa annahum mufratuna. La jarama ai tabbas, shi amma ma'anar la jarama. Eh? To qala, sai macin ta ce la jarama, tabbas, wala atazawwaju abada, har abada ba zan yi aure ba. Tana ganin waɗannan abubuwan sun yi mata nauyi. To da ta yi aure mijinta kasa ba mijinta haƙƙi ya biyo ta, to gar ta yi zamanta. Shi ta ce tabbas har abada ba zan yi aure ba. Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito shi. Sai dai wannan hadisi hadisi ne da ifin jidda. Me illar sa? Cikin isnadin sa akwai wani nan da ake kira Husain ibn Qais. Wannan Husain dan Qais matarukul hadisi ne. To akai ne sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jidda. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba ya ce wa an Zaid ibn Arqama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al mar'atu la tu'addi haqqallahi alaiha hatta tu'addi haqqa zawjiha kullahu walau sa'alaha wa hiya ala dhahri qatabin lam tamna'ahu nafsaha. Rawahu Tabarani bi isnadin jayyid. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Zaid dan Arqam, yadda Allah tabbata gare shi.
Zaid dan Arqam ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce almar'atu, mace, la tu'addi haqqallahi alaiha, ba za ta taɓa bayar da haƙƙin Allah wanda yake akan ta ba. Me haƙƙin Allah akan ta? Ta tsaya ta bauta mishi, ta kaɗaita shi da bauta, ta yi sallah, ta yi azumi, duk abubuwan Allah ya aza mata. To mace ba za ta taɓa bayar da haƙƙin Allah alaiha wanda ya ɗora a kanta ba, hatta tu'addi haqqa zawjiha, sai ta bayar da haƙƙin mijinta kullahu dukkansa. Me ma'anar wannan hadisin? Mace duk yadda ta yi da'a ga Allah, in dai ba ta yi da'a ga mijinta ba, Allah ba zai karɓa mata da'an nan da ta yi ba. Shine ma'anar mace ba za ta taɓa ba da haƙƙin Allah ba sai ta bayar da haƙƙin mijinta. Kenan da'ar da za ta wa Allah, sallar da za ta yi, da azumin da za ta yi, da sauran ibadodin da za ta yi, matuƙar ba ta yi da'a ga mijinta ba, Allah bai karɓar mata. Kenan sharaɗin daga cikin sharaɗin karɓar ibadar mace dole ya zan tana da'a ga mijinta. In ba ta yi da'a ga mijinta ba, to Allah bai son da'ar da take yi mishi. Don Allah dangane da wannan kuma hadisin ma hadisi ne sahihi. Ina yake? Annabi ya ci gaba da cewa walau sa'alaha, da mijinta zai tambaye ta, wahiya ala zahar qatabin, tana bayan sirrin raƙumi, da zai tambaye ta kanta ya ce yana son ya biya buƙata da ita, lam tamna'ahu nafsa, ba za ta hana shi kanta ba. Ina fatar kun fahimta. Saboda girman haƙƙin miji, sanda duk yanayin biyan buƙata, wasu mata sun koma kamar wasu mahaukata. In miji na son ya biya buƙata dai ta kama mai iko kenan. Wata rana har jinga sai an yi jinga. Wacce mace ake biya jinga in za a saduwa da ita? Karuwa. Kaga ta zama karuwa kenan. In dai baki yadda da mijin ke sadu da ke sai ya biya, to zan mi kika gidan nan? Shi ko abincin da yake baki da sauran takalihin da yake ɗauka naki, su ko me amfanin su? To duk abin da ke jawo mu maza irin wannan nakasa, ana yi musu wannan iko saboda ita ɗaya ce, ta san baka zo, kuma ta san baka neman mata waje. To neman mata waje bai halatta ba, amma yi maganin ta ka samu wata, bayan wata uku kuma ka koma ɗauko wata, bayan wata uku ka koma ɗauko wata, shikenan yanzu ka kulle. Ba huɗu ba kenan? Shikenan ka gani ana sake ma iko. Eh? Amma da ta lura ita ɗaya ce, tunda ba Allah sun ka sani ba mahi yawansu, shikenan ta kama mai iko kenan. To duk wanda ke son a bayyana mai iko ya ƙoƙari ya ɗauko wata, kai ya zauna zama da mace guda na kasa ne. Kada ka naƙasa kanka. Ina fatar kun fahimta. Yace rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito shi bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Haka yake wannan hadisi, hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kaga hadisin mu ya tabbata ko hadisin Zaid dan Arqam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba za ta taɓa ba da haƙƙin Allah wanda ya aza akan ta ba sai ta ba da haƙƙin mijinta duka ne. Ashe kenan duk da'ar da mace za ta wa Allah, in dai bata yi da'a ga mijinta ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai karɓa mata wannan da'ar ba. Sannan yana daga cikin da'ar mace ga mijinta, sadda duk ya nemi biyan buƙata gare ta, in dai ba wani uzuri wanda shari'a ta yadda da shi a gare ta ba, to haƙƙi ne gare ta ta biya mishi buƙata. Ina fatar kun fahimta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la yanzuru Allah tabaaraka wa ta'ala ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Rawahu an-Nasa'i wal Bazzar bi isnadaini ruwatu ahadihima ruwatu sahih wal Hakim wa qala sahihul isnad. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Amr ibn al-As, yarda Allah tabbata gare su, da shi da mahaifinsa duk sahabbai ne. Shi kuma ya karɓo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Manzon Allah ya ce la yanzuru Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah albarka da ɗaukaka sun tabbatar mishi, la yanzuru ba zai yi dubi na rahama ba ila imra'atin zuwa ga kowace irin mace la tashkuru li zawjiha, wanda ba ta gode ma mijinta. Duk macen da ba ta gode ma mijinta, Allah ba zai dubi na rahama zuwa gare ta gobe kiyama. Wahiya ita kuma la tastagani anu, ba ta wadatuwa daga gare shi, duk abin da ya kawo bai isa ba sai ta yi complain. Kaga wannan ya nuna duk macen da ba ta gode ma mijinta, sannan ba ta wadatuwa da abin da ya kawo mata, sai ta nuna bai isa ba, to irin wannan mata gobe kiyama Allah ba zai dubi na rahama zuwa gare ta ba. Subhanallahi.
Rawahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya ruwaito shi, wal Bazzar, da Imam al-Bazzar, bi isnadaini, sun ruwaito da isnadodi guda biyu. Ruwatu ahadihima ruwatu sahih. Imam al-Albani ya ce ba wasu isnadaini, duk isnadi guda ne. Marwaitan ɗayan isnadodin marwaitan Bukhari ne. Wal Hakim, da Hakim, wa qala, ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnad, haka yake, hadisin mu sahihi ne kan tagariya. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, me yake nunawa? Ashe kenan ana son mace ta zama mai godiya, sannan mai nuna wadatuwa da mijinta. Duk abin da ya kawo ki sa hannu biyu ki karɓa ki gode, mun gode ƙware mai gida, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ma buɗi na alkhairi. Wannan ita amma ta ƙwarai. To kaga in kana son ka ji haka nan sai ka auri bayar ba, ko ba nufa, ko ba dakara, ko tibi. Ba su adda wannan. Tunda su can ba su saba da mazan su komi a kawo ba. Shi ya fita ita ta fita a tai a samu. To sanda dukkan aje ta wani bahaushe ya ɗauko irin su ya aje, komi shi hakawowa, zo ka ga yadda za a yi mai godiya. Amma waɗannan kadahumai, to in ka ɗauko kasuwar kurmi ta Kano ka kawo mata babu godiya, ba kai ƙoƙari ba. To kun ji a mata, don ku rinka gode ma maza. Ba ki san irin wahalar da ya kafin ya samu abin nan da ya kawo miki ba. Ba ki san haɗuran da ya jefa rayuwa ta ba, da ya samu ya kawo miki. Ya samu ya kawo miki ko ke wulaƙanta. Ko na gode babu. Man la yashkurul qalil la yashkurul kathira, wa man la yashkurun nas la yashkurul laha. Duk wanda bai gode ma ɗan kaɗan, ko mai yawa an ka bashi ba zai gode ba. Haka duk wanda bai gode ma mutane ga kyautata da sun kai, ko Allah ba zai gode ma ba. Don haka in kaɗan ya samu, in mai yawa, ki karɓa hannu biyu ki yi godiya. Sannan ki nuna wadatuwa. Me wadatuwa? Duk abin da ya kawo ki nuna farin ciki, kar ki nuna ya kasa. Yanzu iyakar cefanin da an kayo kenan, wannan ai bai isa, kaza da kaza masa da su, ba haka ba dai. Walla kuɗin nan ba su isa, an yi kaza, an yi kaza, ya za ka so min turmi ƙarami, ni sai haka dai. In yana da kuɗin turmi babba sai ke ce ya sawo. Ina fatar kun fahimta. Don haka mata ku zan masu godiya ga mazanku, sannan ku zan masu nuna wadatuwa, duk abin da ya kawo ki farin ciki, ba ki koke ba ki gune. Allah ya shirya da mu ya shirya da su. Kamar yadda nace wannan hadisi hadisi ne sahihi. Wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la tudhim ra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-huril in la tudhihi qatalaki Allah fa inna ma huwa indaki dakhilun yushiku an yufariqaki ilaina. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Mu'adh dan Jabal, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma Mu'adh ya karɓo wannan hadisin daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce la tudhim ra'atun zawjaha, mace bata taba cutar da mijinta ba fi duniya, nan duniya, illa qalat zawjatuhu min al-huril in, face matarsa da cikin matan huril in, in ya zan mijinta mutumin kirki ne, da aljanna ne. Kowane mutum ya shiga aljanna ba amna bashi matan hurul in ba. To duk mace ba taba cutar da mijinta ba nan duniya, face matarsa daga cikin matan hurul in ta ce la tudhihi, ki daina cutar da shi, qatalakin la Allah ya wadaranki. Muna tare. Sanda duk mace nan duniya ta cutar da mijinta, in dai mijin mutum musulmi ne na kirki dan aljanna, to mata ta cikin matan hurul in sai ta yi mata wannan jawabi, ki bar cutar da shi, Allah ya wadaranki. Fa inna ma huwa indaki dakhilun, shi mijin nan da kike cutarwa dakhilun, baƙo ne indaki gunki. Ma'ana matsayin baƙo yake. Me al'ada baƙo? Zai wuce. To matsayin baƙo yake a wurinki, yushiku ya yi kusa an yi fara kake ya rabu da ke illa na ya komo inda muke, mu tarbe shi mu zaman girma da shi. Annabi ya ce sadda duk wata mace nan duniya ta cutar da mijin, ko wani irin cutarsuwa, daɗa cutarsuwa ta baki ce, ta yi mai bakar magana, ko cutarsuwa ta aiki ce, sadda duk macin duniya ta cutar da mijinta nan duniya, to mata ta ɗaya da cikin mata ne na hurul in sai ta yi mata wannan magana ce, ki daina cutar da shi, Allah ya wadaranki, shi ai matsayin baƙo yake wurinki.
Dakhilun bi ma'ana daifun, wa nazilun baqo. Ai kawai shi matsayin bako yake a wurin ki, yushiku yayi kusa an yi fara kake rabu da ke illa na yau inda muke mu mu tarbe shi. Kaga ashe kenan cutarwar da matan duniya ke yi sun ɗau bashi. Matan kware suna can suna jiran mu, in mun ka zo can kaga shikenan ba wanda za ta koma cutar da mu. Rawahu Ibn Majah. Can in sun kai muna sai waɗancan su ba su kashi. Ana ba da kashi cikin aljanna. To Allah ya shirye da mu. Rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito shi wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi. Wa qala Tirmidhi ya ce hadithan hasanun. Wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Haka yake. Wannan hadisi ya wuce hasanun, hadisi ne sahihun. Shi ma ingantacce ne. Ashe kenan wannan na nuna sadda duk macen duniya ta cutar da mijinta, to ma mace daga cikin mata ne na hurul in matan aljanna za ta shiga mishi fada. Ina fatar kun fahimta. Hurul in shine mata masu fararen idanu, masu manya-manyan idanu gula-gula. Kaga wannan shi ke nuna daga cikin kyawun mace yanzu tana da manyan idanu. Yana cikin kyawun, amma mace mai idanu haka kamar idanun ƙiya, idanun kwarkwata, yan ƙanana. To su ne hurul in, matan aljanna, masu fararen idanu kuma gula-gula. To su ne hurul in, matan aljanna kenan, Allah ya ba mu. Sai hadisi na gaba ko kuma fassarar kalma yushiku. Me ma'ana yushiku? Yushiku an yi fara kake ilaina, yayi kusa ya rabu da ki ya zo inda muke. Ay ya qarabu waya sara'u waya kadu. Ya qarabu yayi kusa, waya sara'u da sauri, waya kadu yayi kusa. Duk dai ma'anar su yayi kusa ya rabu da ki ya zo inda muke. Kaga su can kenan matan aljanna, matan hurul ain ba su cutar da maza. Kaga waɗannan marasa hankali suke cutar da mazansu. Na fatar kun fahimta, Allah ya shirye da mu ya shirye da su. Hadisi na gaba cewa an Talq ibn Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza da'a rajulu zawjatahu li hajatihi falta'tihi wa in kanat ala tanur. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wan Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahihihi. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Dalqu dan Ali, yarda Allah tabbata gare shi. Dalqu ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce idza da ar-rajulu zawjatahu, idan mutum ya kira matarsa li hajatihi domin biyan buƙatarsa, faltatihi, lalle ta tayi ta biya mishi buƙata. Faltatihi, lamun nan lamul amri ce, umurni ne annabi, lalle ta tayi ta biya mishi buƙata. Wa in kanat, koda ko ta kasance Allah tanur akan tanda ta tuya waina. Koda tana tuya waina, ga tanda ta aza waina tana tuya, tabbat tuya wainan nan ta je ta biya mishi buƙata, sannan ta da ta ci gaba da tuya wainarta. Muna tare? To tuya waina misali ne kawai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Al'adar waina da an zuba in ba a yi saurin ɗauke ba sai ta ƙone ba. To koda tana aiki, kuma aiki mai muhimmanci, kuma wanda bai ɗaukar sai an jima, to in dai mijinta ya nemi biyan buƙata da ita, haƙƙi ne ta ajiye aikin, kar ta ce bari in ƙare, a laifi ne, ta je ta biya mishi buƙata sannan ta zo ta ci gaba da tuya wainarta. Yace rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi wa qala, ya ce hadithun hasanun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Wan Nasa'i da Imamun Nasa'i wa Ibn Hibban da Imamu Ibn Hibban fi sahihi cikin littafinsa. Wannan hadisi shi ma ya wuce hasanun, shi ma hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Ka duk dai waɗannan suna nuna mana me haƙƙin miji akan matarsa. Babu wani dalili in dai ba dalili wanda shari'a ta yarda da shi ba, mutum zai nemi biyan buƙata da matarsa ta ƙiya. In ta yi haka nan kuma ta ja ma kanta bala'i. Allah ya kare mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza da'a rajulun ra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata gadbana alaiha la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa An-Nasa'i. Wa fi riwayatin lil Bukhari wa Muslimin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wallazi nafsi bi yadihi ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi fata aba alaihi illa kana alladhi fis sama'i sakhitan alaiha hatta yarda anha. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi.
Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza da'a rajulun ra'atahu, idan mutum ya kira matarsa ila firashi, zuwa ga shimfiɗarsa. Me ma'anar kiranta zuwa ga shimfiɗarka? Zuwa ga in ya nemi biyan buƙata da ita. Falam ta'tihi, ta ƙi zo mai, ya zan bata zo mishi, bata karɓa ma kiran da ya yi mata ba, ta yi mishi ƙiyo. Fa bata, ya kwana ga da bana alaya, yana mai fushi a kanta. To la'anatal mala'ikatu, annabi ya ce mala'iku suna tsine mata albarka ta tusbiha hata waye gari. Da bakin daren nan lokacin da ya nemi biyan buƙata da ita ta ƙiya, to tana cikin tsinuwar mala'iku. Mala'iku na tsine mata hatta tusbiha hata waye gari. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun, da Imam al-Bukhari da Imam Muslim na rawaito shi, wa guda da Imam Abu Dawud da Nasa'i da Imam An-Nasa'i. Kaga hadisin ma hadisi sahihi, muttafaqun alayhi. Kenan yana daga cikin manyan haƙoƙin miji akan mata, sadda duk yanayin biyan buƙata, in dai ba uzuri gare ta wanda shari'a, kamar kila tana cikin al'ada ko ba ta da lafiya, to wannan shi kun bayani ba kyaliya za sai ta yi bayani ga halin da take ciki don ya san ba da gangan ba. Amma sadda duk mace ba ta da wani uzuri na shari'a, mijinta ne mai biya buƙata dai ta kiya, to inda daddare ne mala'iku za su ci gaba da tsine mata albarka har garin Allah ya waye. Inda rana ne kuma haka za su ci gaba da tsine mata albarka har rana ta faɗi. An yi amfani da dare domin mafi yawa da daddare an kafi yi ko, amma haram ne yi da rana? Ba haram ba ne. Don ko da rana ya neme ta hukuncin duk guda ne, mala'iku na tsine mata albarka har maraice yayi. To Allah ya tsare mu da tsinuwa ta mala'iku. Wa fi riwayatin lil Bukhari wa Muslim, cikin wata riwaya wanda Imam al-Bukhari da Muslim sun ka keɓanta da fitarwa, banda Abu Dawud kenan da Nasa'i. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, Allah kenan. Kaga ashe ya nuna Allah yana da hannu. Yana da hannu ko baya da? Wani iri ne hannun Allah? Yaya hannun Allah yake? Ba mu sani ba, kuma ba mu son mu sani. Mu dai Allah ya tabbatar da yana da hannu, ya faɗi cikin Ƙur'aninsa, manzon Allah ya tabbatar cikin hadisi. Abinda kawai an ka nema gare mu yi imani. Tsayawa tambayar yaya hannun Allah yake, wannan tambayar bid'a ce, ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. Ahli sunna bai tambaya duk abin da ya shafi siffofin Allah da sunayen Allah, bai tsaya wasu tambayoyi. Abinda kawai an ka nema gare mu yi imani, kuma mun yi imani. Allah ya tabbatar cikin Qur'ani cewa yana da hannu. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗannan da ke mubaya'a da kai, da sun kai mubaya'a da kai ƙarƙashin itaciya, sanda an kai bai'atul Ridwan, mubaya'an nan da ake kira wanda an kai ga sulhun Hudaybiyya. To inna ma yubayi'una Allah, kawai suna mubaya'a ne da Allah. Dama da me ake mubaya'a? Da hannu. In mazaje ne sai mutum ya haɗa hannu ne da wanda zai wa mubaya'a. Nayi mubaya'a da kai akan shiga musulunci, na yi mubaya'a da kai akan jihadi, na yi akan komai ana mubaya'a. To mubaya'a da sahabbai sun kai da manzon Allah ga sulhun Hudaybiyya sallallahu alaihi wasallama akan cewa babu gudu ba ja da ba, in dai kafiran Makka sun kai Sayyidina Usmanu, lalle sai an yaƙe su. To wannan mubaya Allah ya ce ba da kai suke mubaya'a ba, inna ma yubayi'una Allah, abin sani kawai suna mubaya'a ne da Allah. Yadullahi, hannun Allah, fawqa aidi, yana saman hannuwansu. Dama da mi ake mubaya'a? Da hannu. In ka ce baiwar Allah ko ikon Allah, ka yi tawili, ba buƙatar tawili nan kuma. Yadullahi, hannun Allah, kaga nan cikin ayar Qur'ani suratul Fatih, mun yi suratul Fatih kwanakin baya ko, Allah ya tabbatar da yana da hannu. To yanzu ga hadisi kuma muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari da Muslim, iyaka tsololo hadisi sahihi kenan ko, muttafaq alaihi al-Bukhari wa Muslim. To ga hadisi muttafaqun alaihi kuma cikin hadisin annabi ya tabbatar da Allah yana da hannu. To duk sifar da Allah ya tabbatar ma kansa, annabi ya tabbatar ma Allah da ita, mi annamu na mu kore ta? In mu kore ai ba mu zama masu da'a ba. To wa ƙaryata Allah da manzon Allah za ka ƙaryatawa? Ka bi son zuciya, ka bi bayanin wasu dabirtattun mutane. Sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadi, ina rantsa da wanda rayuwata take ga hannunsa. Kaga annabi ma bayan Allah ya tabbatar da yana da hannu, shi ma annabi cikin hadisi sai mutu Allah ya tabbatar da Allah na da hannu. Don haka Allah ka shaida mun imani kana da hannu. Kuma hannun na hadda yatsu, hadda yatsu aga hannun Allah.
In ka tambaye ni to faɗa min yadda hannun Allah yake, sai in ce kai ko faɗa min yadda Allah yake. In ka faɗa min yadda Allah yake, sai faɗa ma yadda hannunsa yake. In ka ce baka sani, ni ma ban san yadda hannun yake ba. Allah dai ya ce yana da hannu kuma na yarda. Kuma duk duniyar gaba su iya walwale yaddan nan da ni. Abu ne ba wai shawara na tsayayi da kai, shawara na baka in yadda ko ka in yadda ba. Tun kafin in san ka na daɗe da yadda da cewa Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa, Allah yana da fuska. Duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa na siffa na yadda da ita, babu guda da nake da jayayya game da duk siffar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma Allah, ni Bello ya ba na yadda da ita. Kuma ina kiran kowane musulmi ya zo ya yadda da ita. Ba dalilin tsayawa tawili ko tashbihi ko tamthili ko ta'dili ko tawili, ba wani buƙata. Allah ya ce yana da kaza, shikenan, abin da an ka nema kawai ka yadda. Tsayawa binciken yaya yake wannan rashin ladabi ne, baka da ladabi. Allah ya shirya da mu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi, ina rantsa da wanda rayuwa take ga hannunsa Allah kenan, ma min rajulin, ba wani mutum ya da umra'atu da ke kiran matarsa ila firashi zuwa ga shimfiɗarsa. Kiran matarka zuwa ga shimfiɗa kinaya ce ta saduwa. Ba wani mutum da ke kiran matarsa don ya biya bukatarsa da ita, fata aba alaihi, ta ƙiya gare shi, ta ƙiya, ta yi mai ƙiyo, ta ƙiyar da illa kana alladhi fis samai, fa ce wannan da as-sama ya kasance sakhitan alaiha, yana mai hushi akanta, hatta yarda anha, sai mijin ya yarda da ita. Duk macin da mijinta ya kira ta biya buƙata ta ƙiya, to wanda a sama, wane ne a sama? Alladhi fis sama. Man alladhi fis sama? Allah. Kaga ya nuna Allah na sama. Hadisi na nan cikin muwadda ta Imam Malik. Ina ƴan Malikiya? Hadisi na hadisin jariya, hadisin da ya fi shahara da hadisin jariya, yana nan Imam Malik ya kan cikin muwadda, kuma hadisi ne sahihi kan tagariya. Wani yabba wata yarinya, wata koyan gasta kiyon bisashe, sai kerkeci ya zo ya ɗauki akuya guda cikin bisashen. Sai ya kama yarinyar raina ya ɓaci, don me take bari kerkeci ya ɗauka mai akuya? Sai ya mari yarinyar ga. Daga baya sai ya gano ya zalunce ta, tunda ko shi an yana iya hana mu kirkeci ɗauka, balle ƙaramar yarinya. Yarinya mace ya za ta da kirkeci? Don haka da ya ga ya zalunce ta, sai ya ce to ya zai ya ɗebe ma yarinyar ga haƙƙinta? Ya ce ba abin da ya kamata illa ya ‘yanta ta, amma bari ya ta ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya faɗa ma Annabi abin da ya faru, sai Annabi ya ce ina yarinyar take? Ya ce tana gida. Ya ce je ka kira ta. Sai ya zo da yarinyar, sai manzon Allah ya tambaye ta, ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Faqalat fi sama'i, sai yarinyar ta ce Allah na sama. Yanzu in ka tambaye wani aina Allah, sai ce subhanallah subhanallah, ba a wannan tambaya. To manzon Allah ya fara yanta, ce manzon Allah ba daidai yake ba. Aina Allah, ina Allah yake? Yake yarinya? Qalat fi sama. Akwai riwaya ta ce fa asharat ila sama'i, wannan riwaya ba asharat ba ta inganta ba. Abin da ya tabbata qalat, sai ta ce fi sama'i, Allah na sama. Wace sama? Sama al'arshi. Qur'ani ya faɗa mana sammai bakwai ne ko, kamar yadda ƙasai su ma bakwai. Huwa alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai, ƙasai ma ya halicci kwatankwacin su ma bakwai. Yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kaga sammai bakwai ne kenan. To sama ta farko, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai. Kaga sammai bakwai kenan ko an kare da sammai. Sai ka wuce su sannan ka cimma kursiyu. Ka wuce kursiyu sannan ka cimma al'arshi. To sai ka wuce al'arshi sannan ka cimma Ubangiji. Tabaraka wa ta'ala yana saman al'arshi. In mun ka ce yana sama al'arshi, ba wai yana sama al'arshi zanne ko kwance ko kishingide ba. A'a, ma'ana yana can saman al'arshi. Kaddara rufin masallacin nan shine Allah, to yana can saman sa, sai ka wuce. Don haka duk mai iya zuwa ya dibo mana, taka ya ta ya dibo mana. Abubuwa ne waɗanda ba yadda za a yi mawalwale su illa mu yi imani kawai da abin da an ka ba mu labari. Tunda ba mai iya zuwa ya dibo. Allah ya faɗi, manzon Allah ya faɗi, muna da sauran shakku. Mu wallahi shakku ko kwata ce azzara ba mu da game da cewa Allah na sama. Kuma duk duniya su taru su walwale su ce Allah bai sama, ni wallahi zan tsaya ni kadai cewa Allah na sama.
Wannan ita ce aqida ta, kuma ita nake fata in rayu akan ta, in mutu akan ta, kuma in iskan ma Allah bis gare ta, cewa Allah na sama. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirya da mu. To shine ya ce mutun wallazi nafsi biyadi, ina rantsa da wanda rayuwa take ga hannunsa Allah kenan. Ma min rajulin, ba wani mutum ya umra ata da ke kiran matarsa ila firashi, zuwa ga shimfidarsa don ya biya buƙata da ita. Fata ba alaihi, ta kiya gare shi, ta yi mai kiyo, illa kana alladhi fi samai, faci wanda a sama. Wani ne a sama? Kana wannan ya ce mala'iku. To ai mala'iku na allazi an ka ce, wanda ke allazi kuma mufradi ne. Inda mala'iku sai a ce illa kana allazina fis sama'i, face waɗannan da a sama, sai a ce mala'iku. Amma na allazi an ka ce wanda a sama. Wane ne a sama? Allah Tabaraka wa ta'ala. Face Allah da as-sama ya kasance sakhidan Allah, yana mai hushi akan ta, hatta yarda ana, sai mijin ya yarda da ita. Kaga ashe kenan yana daga cikin kaba'irul dhunubi mace ta wa mijinta kiyo, mace ta kiyarda da mijinta. Allah shi kare mu da kariya ta. Wa fi riwayatin lahuma, cikin wata riwaya ta su dai su shi Imam al-Bukhari da Muslim, wannan Nasa'i da Nasa'i kenan, mutum uku, malami uku na rawaito wannan riwaya da zai kawo, Bukhari da Muslim da Nasa'i, Allah shi musu rahama. Ga riwaya sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza batatil mar'atu, idan mace ta kwana hajiratan firashi zauja, tana mai kaurace ma shimfidar mijinta, la'anat hal mala'ikatu, mala'iku suna tsine mata albarka ta tusbai har ta waye gari, har garin Allah ya waye. Inda daddare ne, in kuma da rana ne kuma mala'iku na tsine mata albarka har marice yayi. Kaga ashe kenan babban laifi ne mutum ya nemi biyan buƙata da matarsa ta kiya, sai dai in tana da wani uzuri wanda shari'a ta yadda, amma ba ta da wani uzuri iyaka shakiyanci kawai. Amma babban maganin ta nace ka ɗauko wata. Kada ka yadda satin nan inda duk ta yi ma haka nan, kakka yadda satin nan ya kare ba a ɗauro ma aure ba. Ina fatar kun fahimta, ka gani in tana koma yin kiyo. Kaji in an ka ɗan kwana biyu, wata biyu, wata uku, kuma ka koma ɗauko wata ta uku. Shikenan. To Allah ya shirya da mu. Full stop. Wa taqaddama Hafizul Munziri rahimahullah ya ce ya gabata fi salati, cikin kitabus salati na wannan littafin, hadith ibn Abbas, hadisin dan Abbas, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karbo daga annabi, wanda yake cewa thalathatun, nau'in mutane uku, la tartafi salatuhum, sallarsu ba za ta ɗauka ba fauqa ru'usihim, saman kawunan su, shibran, koda da ta guda. Me ma'anar wannan? Da sallah da duk wani aikin ibadar da mutum ke, ina ake yi da shi in ya aikata? Sama, sama ake yi da shi. Inda wa? Inda Allah. Kamar yadda Qur'ani ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Zuwa ga Allah da dadar magana take takawa, hakan ga duk aikin kware kuma Allah yana ɗaukaka shi zuwa gare shi. Duk aikin kware ka aikata sai a yi sama da shi. To sai cikin wannan hadisin manzon Allah ya ce nau'in mutane uku, duk sallar da suke yi ba za ta ɗaukaka saman kawunansu ko da gwargwadon ta guda. Me ta ƙa? Hakan kamu guda, ɗani guda, gwargwadon ta guda. Ba sama aka yi da aikin ibada ba. To ga wasu nau'in mutane uku, annabi ya ce su saboda laifinsu, hushin da Allah ke yi da su, in sun kai sallah, sallar su ko saman kawunan su gwargwadon ta guda ba za ta bari, balle a ta da ita sama. Kenan me ma'anar wannan magana? Sallar su Allah baya amsa. Muna tare? Dawa dawa. Na farko, rajulun amma qauman, duk mutumin da ya limanci mutane, wahum lahu karihun, Allah ba son sa, suna mai kyama gare shi. Ya kumumuwa, liman mai kumumuwa. In mun ɗauki limancin nan, limancin sallah ko kuma shugabanci na al'umma, duk wanda ya limanci mutane yana duk ana fassarawa, ya limanci mutane ya kumumuwa ya zallima, alhali ya san mutane ba su son ya ba da sallah, amma shi ko yayi tsaye sai yayi limancin, to wannan ko yayi sallah shi tashi Allah bai amsa. Muna tare? Hakan ga wanda ya shugabanci mutane, shugabanci ko ciyaman na local government ko gwamnan jiha ko shugaban ƙasa, ya san mutane ba su so, haka dai ya runƙaƙa yadda ya amsa da ƙarfi, mutane ba su so, to duk sallar da ya Allah bai amsa. Kun ji na farko. Sai mutum na biyu, wa imra'atun, da macin da ba ta takwana, wa zawjuha Allah ya saki, mijinta yana mai fushi a kanta, ta ɓata ma mijinta rai ta kowane gefe, ɓacin ran ya taho, neman buƙata yayi, biyan buƙata yayi da ita ta kiya, Ko wata mugunyan magana ta yi mai, ko wani laifi ta yi mai. Duk macen da ta kwana mijinta na mai fushi gare ta, ita ma duk sallar da za ta yi Allah bai amsa sallar nan har sai ta nemi yafiyar mijin. Muna tare? Sai mutane na uku, wa akhawani, da ƴan uwan juna biyu, Mallam Muhammadu da Mallam Umaru, mutasarimani, waɗanda sun ka yanke ma juna, suna gaba da juna. Mutasarimani ay mutaqati'ani, mutabagidani, mutahajirani, waɗanda sun ka yanke ma juna, suna ƙiyayya da juna, suna gaba da juna, sun ƙurace ma juna. Duk ƴan uwa biyu, daɗa ƴan uwan nan na jini ne ko na addini. ‘Yan uwa biyu waɗanda sun ka yanke ma juna, ba su magana, ba a sallama, babu ga maciji tsakani ne ɗan uwa ne. To su ma Allah duk sallar da sun ka yi, Allah bai karɓar sallar nan sai sun tuba sun bar gaba da juna. Sai ya ce rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito shi, wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban fi sahihi cikin littafinsa. Wal lafdhu Ibn Hibban, lafazin na Ibn Hibban ne. Warawa Tirmidhi na hawahu, Imam Tirmidhi ya ruwaito kwatancin sa min hadith Abi Umama, daga hadisin Abu Umama, wa hasana, ya kyautata shi. Wa taqaddam, wannan hadisin ya gabata fi ibaqil abdi, ga babi mai tsoratarwa dangane da bawa ya gudu daga masu gidajensa. Ba mun yoshi bi kitabul buyu'i, haramcin ba tsoratarwa daga bawa ya gudu daga masu gidajen, to mun yi wannan hadisin. Ina fatar kun fahimta. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama thalathatun la tuqbalu lahum salatun wa la tas'adu lahum ila as-sama'i hasanatun al-abdu al-abiqu hatta yarji'a ila mawalihi fayada yadahu fi aydihim wal mar'atu sakhitu alaiha zawjuha hatta yarda wa sakaran hatta yasfuwa. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat min riwayat Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihayhima min riwayat Zuhair ibn Muhammad wal lafdh ibn Hibban. Hadisin mu na gaba ya ce an karbo shi daga Jabir dan Abdullah, yadda Allah tabbata gare su, da shi da mahaifinsa duk sahabbai ne. Jabir ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce thalathatun, nau'in mutane uku, la tuqbalu lahum salatun, ba a karɓar sallar su. Subhanallahi. Wala tas'ad lahum hasanatun, duk wani kyakkyawan aiki bai takawa, duk wani kyakkyawan aiki na ba zai taka ila sama zuwa sama ba, ba wani aiki nasu da za a ɗauka zuwa sama. Kaga kenan ba sallah da sallar su da duk ibadodin da su Allah bai amsa. Dawa dawa dawa. Na farko al-abdul abiqu, gudanannen bawa, bawa wanda ya gudu daga masu gidajensa, hatta yarja, Allah bai karɓa sallarsa, bai karɓa duk wani aiki na alkhairi nashi, hatta yarja ila mawali, sai ya dawo inda masu gidajensa, fa ya da ya da ya aza hannunsa fi aidiyan ga hannuwansu, ma'ana ya tsaya ya musu bautan nan da Allah ya aza mishi. Amma in ya gudu, to lokacin da yake gudu duk ibadar da Allah bai amsa. Sai mutum na biyu ya ce wal mar'atu, da mace, as-sakhitu Allah ya zauja, wanda mijin take fushi a kanta, hatta yarda, ko ta yi sallah Allah bai karɓa, duk ibadar ta yi Allah bai karɓa, hatta yarda, sai mijinta ya yarda da ita, sai ta zo ta nemi yadda mijin ya yafe mata. Sai na uku, wa sakaranu, da mai maye, wanda ya sha abin maye ya bugu, hatta ya suwa, duk ibada da ya sallar da ya da duk ibadodin da ya Allah bai karɓa, hatta ya so, sai ya wartsake, sai mayen ya sake shi. Muna tare? Kaga ashe kenan duk abin da ke sa maye, giya ne ya sha, ƙwaya ya sha, daga ya sha, shalisho ya sha, koken ya sha ta manya, duk abin da ke sa maye. Me sunan maganin na mura, na tari? Eh? Syrup. Syrup. Syrup yana sa maye? A'a, ba ya sa maye. Eh, totalin. Totalin da Benylin, Wiscoden, eh? Eh? Waɗannan duka ba su sa maye. Me suke sawa? Dizziness kawai suke sawa. Mutuwar jiki, mutuwar jiki daban, maye daban. Maye shine abin da ya gusama da hankali, kai abu baka san kaya ba. Amma su waɗannan ba hankali suke gusarwa ba, iyaka su sa kasalar jiki, sai mutum ya kife ya ta bacci kamar kasa. Don haka waɗannan ba maye suke sawa ba. Ina fatar kun fahimta.
To duk wanda ya sha wani abu ya bugu, to Allah ba zai karɓi sallar sa ba, ba zai karɓi ibadar sa ba hatta ya so sai ya wartsake. Rawahu Tabarani fil Awsat. Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Awsat min riwayat Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, ta riwayat Abdullah dan Muhammad dan Aqil. Wa Ibn Khuzaimah, Imam Ibn Khuzaimah shi ma ya rawaito cikin littafin sa Sahih Ibn Khuzaimah. Wa Ibn Hibbana da Ibn Hibbana, duk waɗannan malaman sun rawaito wannan hadisin fi sahihi ma cikin littafansu. Min riwayat Zuhair ibn Muhammad, sun fidda wannan hadisin daga riwayar Zuhair dan Muhammad. To shi Zuhair ɗin nan shine illar da aga hadisin. Wallazi wannan lafazin kamar yadda ya kawo shi nan Ibn Hibban, Ibn Hibban ne. To sai an ka ce shi Zuhair ibn Muhammad din can da ifi ne gun malaman hadisi. A kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da annabi. Sai hadisi na gaba ya ce wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ithnani la tujawizu salatuhuma ru'usahuma abdun abaqa min mawalihi hatta yarja'a wa imra'atun asaz zawjaha hatta tarja'a. Rawahu Tabarani bi isnadin jayyidin wal Hakim. Hadisin mu na gaba mai bi na ƙarshe yau insha Allah an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah ya tabbata gare su. Dan Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ithnani, nau'in mutane biyu, la tujawizu salatuhuma, sallar su ba za ta tsallake ru'usahuma kawunan su ba. In mutum yayi sallah da duk wani aikin ibada ba ɗauka kai ayi sama da aikin ba wurin a kai shi wurin Allah, to mutane biyu sallar su ba za ta tsallake kawunan su ba, ko inda silin ɗin masallacin nan ba ta kaiwa. Sallolin su ba za su tsallake kawunan, ma'ana Allah ba zai karɓi sallar ba. Dawa dawa na farko abdun abaqamin mawali, bawa wanda ya gudu daga masu gidajensa. Duk bawan da Allah ya jarabta da bauta sai ya laɓaɓa ya gudu daga masu gidajen, duk sallar da zai yi Allah bai karɓa hatta yarji sai ya dawo inda masu gidajen ya yi bautan nan da Allah ya arame shi. Mun ji ɗaya. Sai ta biyu, wa imra'atun, da mace a sat zaujaha wadda ta saba ma mijinta, mijinta na fushi da ita hatta tarja har sai ta dawo ta bar saɓon, ta roƙe shi gafara. Duk macen da a cikin mijinta yake fushi da ita, duk sallar da ta yi Allah baya karɓa. Rawahu Tabarani, Tabarani ya rawaito bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, wal Hakim da Imam Hakim. Haka yake. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Kaga waɗancan biyu in ba su tabbata ba, wannan shi ya tabbata, wannan hadisi ne hasan. Ashe ta tabbata duk macen da ta sa miji, mijinta na hushi da ita, Allah bai amsa sallarta. Don haka jama'a, haƙƙin miji ƙarami ne ga mace, miji abin wulakantarwa ne. To ku dai ƙoƙari ku gyara mu'amalar ku ya ku mata tsakaninku da mazan. Sai hadisi na ƙarshe yau ya ce wa anhu radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu innal mar'ata idha kharajat min baytiha wa zawjuha karihun la'anaha kullu malakin fis sama'i wa kullu shay'in marrat alaihi ghayra al-jinn wal insi hatta tarja'a. Rawahu Tabarani fil Awsat wa rawatuhu thiqatun illa Suwaid ibn Abdul Aziz. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala ya ce wa anhu, an karɓo shi daga wanda ya rawaito hadisin ɗazu, shine Abdullahi bin Umar, yadda Allah tabbata gare su. Ƙala, ɗan Umar ya ce, Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kula ce, na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, innal mar'ata, lalle mace, idza kharajat min baitiha, in ta fita da gidanta, wa zawjuha karihun, alhali mijinta na mai kyamar fitar. In ta fita ba da izinin mijinta, mijinta bai son ta fita, ta fita, to la'anaha kullu malakin fisa, duk mala'ikan da ka sani a sama yana tsine mata albarka. Mala'ikun sama, wa kullu shay'in, da duk komi marrat alai da ta shuɗe gare, duk iccin da ta shuɗe gare shi wannan fita, sai iccin na ya tsine mata albarka. Duk dutsen da ta shuɗe gare shi, dutsen nan sai ya ɗebe mata, duk abin da ta shuɗe gare shi yana ɗebe mata albarka. Gairal jinni wal insi, in bancan aljannu da mutane, su ɗaya ba za su tsine mata ba, amma duk wata halitta ta Ubangiji da ta bi gare ta wuce, fitar da ta yi ba da izinin mijin, suna ɗebe mata albarka hatta tarji, har sai ta dawo gidan mijinta. Rawahu Tabarani fil Awsat, Imam Tabarani rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Awsat. Warwatuhu thiqatun, marwayatan hadisin amintattu ne, illa Suwaid ibn Abdul Aziz, in bancin wani nan da ake kira Suwaid dan Abdul Aziz. Eh, haka yake.
To shi Suwaid dan Abdul Aziz nan matarukul hadisi ne. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jidda. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To wannan hadisi da wannan hadisi shine ƙarshen babin mu kwadaitarwa game da haƙƙin maza akan mata. Ina ganin ai mun samu fa'idoji ko? Yanzu in can da wuri ba a sani ba, to yanzu gwargwado dai wannan babin hadisan da ya kawo muna, kuma kun ga mafi yawan su ingantattu ne, ‘yan kaɗan abu su inganta ba. An nuna mana ga haƙuƙukan mata akan maza, sannan ga haƙuƙukan maza akan mata. Sai mu yi addu'a, Allah don rahamaka ka ba mu ikon sauke waɗannan haƙuƙukan. Ka shirye shi mu, ka shirye da muna da matan mu, ka shirye da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.